Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje a cikin wannan safiya ta Juma'a wadda ta zo 28 ga watan Nasara, watan Mai. Wannan wata wanda ya zo daidai da sabuwar shekara ta Musulunci shine wata Almuharram. To wannan wata da muka shiga na wannan shekara, babu shakka wannan shekara wadda ta kasance sabuwa a cikin sabon lissahi, a cikin juyin mulki da an kai a cikin ƙasarmu Nijar, inda Nijar za ta koma jamhuriya ta takwas ta hita daga ta bakwai. Babu shakka wannan shekara za ta za abin tarihi ga Nijar a cikin wannan lokaci da za mu yin tambihi gwargwadon abin da ya sawaka bisa ga mutum duka shi san inda zai tahiya. Da shi ne wannan wata mai bi mishi a Safar, watan Safar in ya kama, to shi ne wanda ta tabbata cewa shekara ta fara lissahi kenan wajen Musulunci. Daga nan sai mu tahi Rabi'ul Awwal, mu je Rabi'ul Sani, Jimada Awwal, Jimada Sani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji. Tammat bihamdillah, shekara ta cika ga lissahi. To muna fatan Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, shi sanya alheri a cikin wannan sabuwar shekara, tare da cimaka mai albarka, tare da ruwan sama masu albarka. Kuma Allah ka yi ma Nijar sa'ida da ɗaukaka bisa ga wannan lokaci da ya kama. Allah shi ba mu zaman lafiya a cikin ƙasanmu. Dukkan wanda ke tarzoma ta tadda rashin zaman lafiya, babu shakka muna addu'a Ubangiji Allah ya maida mishi niyyar shi baya, kowane ne kuma komi matsayin shi. Ana fata alheri ga ƙasa yadda kowa ke son shi gani. Alheri shine abokin tahiya, kowa shi tuna inda za shi tahiya. Nan duniya ba wurin zama ba ne, saboda inda duniyan nan tana zamnuwa da Annabi Muhammad bai barta ba. Dalila haka kowa shi san inda zai tahiya. Duk wani abu ka gani za shi abu kowa na ƙaranci, babu shakka ‘yan ƙananan gida, ‘yan ƙananan gida su adda wannan ɗabi'a. Komi girman mutum kaga bai da ragowa, bai da ganin tausayi, ba shi gudun rikici, babu shakka ɗan ƙaramin gida ne. To muna fatan Ubangiji Allah ka raba mu da irin wannan rayuwa. To, karatunmu na yau za mu yi shi bisa ga wannan wata da muke ciki na sabuwar shekara, kamar yadda muke gayi koyaushe. Inda za mu yi karatu bisa ga wannan wata na Ashura, shine wanda ake cewa watan nan na Ashura yana da darajoji kala-kala, kuma shina da tarihi mai ɗimbin yawa. A cikin duk yadda kasan watanni na wucewa, kowane wata akwai irin martabar da darajar da Allah ya bashi a cikin abin da za a faɗa mishi.
Ko kuma za a yi cikin shi, ko kuma an kai cikin shi. Dalila haka sai mu ce Ubangiji Allah shi ƙara mana kuzari bisa ga dukkan abin da ya kamata a ce ana yi ga kama wata ko mutuwar wata. To Allah ka ba musulmi ƙarfin gwiwa su yi wannan abu kuma su dace da ladar da kowa ke kwararen shi samu, saboda duniya ba wurin da za a zama bace. Dalila haka insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu karanta abin da ya sawwaƙa a cikin wannan tahiya na wannan karatu na wannan sahiya ta Juma'a da ƙarfin Ubangiji. Muna cikin karatu babun ma ja a fi fadal yawmil Ashura, babu wanda zai rabe mana a cikin abin da ya zo cikin falala ta wannan wata na Ashura. Wa huwa al-Muharram, shine wannan wata ana ce mishi al-Muharram. Rawa Ali ibn Abi Talib, Ali wa da Abi Talib ya ruwaito a cikin wannan hadisi radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, an Rasulillahi, ya ce daga manzan Allah mai tsira da aminci ya jiya, ƙala ya ce awwalu sanatan, wannan wata shine a farkon shekara, fi awwalil al-Muharram, farkon al-Muharram. Wa man sama asharata, wanda yi azumi na cikin kwana 10, kai ya azumi ɗaya ula na farko minhu ga wannan wata, wa qama lailataha, ka tsaida dare kana roƙon Allah a cikin wannan dare, kanan lahu kafarata suna kasancewa gare ka kai wanda ka yi kafara sannatan, kamar ka yi kafara ta shekara, ma'ana ka zo ka biya kamar ka biya bashi na shekara, haka ake biya min zunubihi na daga zunubanka, kamar ka zo ka kai abin da duk Allah yake caka fanso kanka daga azabar Allah. To haka ne abin yake. Qala ba'alul ulama, sashen malum sun ka ce yusamma bi zalika, ana ambata shi da haka shi wannan wata da mai darajoji kuma mai abin tarihi shi wannan wata. Babu shakka Ashura a wannan wata na Ashura, li'anna Allah tabaraka wa ta'ala, haƙiƙa Allah mai girman buwaya ya ce aka rama fihi asharatal anbiya'i, a cikin wannan wata Allah ya girmama abubuwa guda 10 bisa ga annabawan shi, abubuwa guda 10, kowa sai shi wace hijiya dami dami ne, saboda a san girman wannan wata kamar yadda aka tsaro shi. Awwalahum, na farko, Adamu alaihi salam, annabi Adamu mai tsira da aminci, wanda yake shi a sanadin dukkan wani ɗan Adam bisa gaban ƙasa. Babu shakka annabi Adamu shine a farkon shi. Taballahu alaihi, lokacin da ya saba ma Allah a cikin cin wannan itaciya, Allah ya amshi tuba nai, wa gafara zunubahu, Allah ya gafarta mai zunubai ne fi yawmil Ashura, a cikin ini na Ashura. Lila haka wannan wata ya kai majinjina mishi da akbar. Baya an gafarta mishi, an karkare mai zunubai ne, warafa Allahu Idrisa, sai Allah ya ɗauki annabi Idrisa makana aliyan ga wuri maɗaukaki fi yawmil Ashura, duk cikin inin nan na Ashura. Annabi Idrisa wanda dukkan wani mai ciwo bisa gaban ƙasa babu wanda ya yi ciwo irin na annabi Idrisa. Dalila haka aka cewa wannan wata, to duk cikin ini na Ashura lokacin nan Allah ya yi mai wannan abu. Wa najallahu Nuhan ala Judiya, lokacin nan na hallau cikin dai wannan wata Allah ya tsallakar da annabi Nuhu daga cikin wannan Ruwa na ɗufana da shi da mutanen da Allah ya ce shi ɗauki mace da namiji kowace halitta fi yawmil Ashura. Duk wanga abu ya abku a cikin inin Ashura. Wa raddallahu mulka Sulaimana fi yawmil Ashura. Annabi Sulaimana da mulki ya kubce mishi lokacin da wannan aljani ya ɗauke mishi wannan zobe, sai mulki ya hitai. To wannan lokacin da aka maido mishi wannan mulki, to sai ya zo daidai ga ini na Ashura. Saboda haka shi ini na Ashura yake babban ini. Ta bayan haka nan sai mu ƙara can gaba, waradallahu Yusufa ala Yaquba, a cikin dai wannan wata na Ashura, fi yawmil Ashura, Allah ya maido annabi Yusufa bisa ga baba na Yaquba awwal lokaci da ba su haɗu ba. La akbar. Wa akhraja Allahu Yusufa min as-sijni wal jubbi fi yawmil Ashura. Allah ya ce haka nan kawo a cikin wannan dai ini na Ashura an ka hidda Yusufa daga cikin gidan kaso, aka hiddo shi daga cikin rijiya. Wannan rijiya duk sai ta zo daidai da wannan ini na Ashura. Wa kashafa Allahu durra ala Ayuba. Allah ya ce kuma muka kwashe ciwo bisa ga annabi Ayuba. Duk wani mai ciwo da za shi waɗi, an ce annabi Ayuba da ya yi ciwo bayan zuciya ɗai ta tsutsa abu su ci ba, ita ɗaita gaba ɗai sai da duka ya ruɓe aka mai da bakin daji. Dalila haka duk wani mai cuta sai a ce bayan annabi Ayuba hiki. Dalila haka Allah ya ce wa kashafa Allahu durra, muka kwashe wannan cuta ala Ayuba bisa ga annabi Ayuba fi yawmil Ashura, a ta zo daidai ga ina Ashura. Wa najallahu Musa, Allah ya ce kuma muka tsirar da annabi Musa wa qaumahu da mutane ne min albahari daga wannan gulbi fi yawmil Ashura, ya zo daidai ga ina Ashura. Wannan gulbi wanda Fir'auna ya bi shi da mutane ne, ya zo ya buga sanda ya kuɓuta ya tsira suka samu hanya. Sa'an nan Fir'auna ya zaka da mutane ne, ruwa sun ka sandare, sun ka sandare, sun ka zanka makwalta. Ana ta shiga, Fir'auna ya ce kai, waga gada bai yarda da ita ba. Ya ce ma mutane ne ku shiga. Ya ga dai an ƙi shiga, ana ta shiga kuma gaba ta ƙi faɗuwa. Ana ta shiga, shi kuma shi na aka jira uban tahiya ya shiga. Lokacin da Fir'auna ilimi ne ya ƙare na harsashen cewa wannan gaba ba lambara ba ce, ko da ya shiga sai Allah ya ce ma ruwa fanfala kalma'a, ruwa sun ka game da shi an ga kama jido da shiya, sai dai ya kai daɗa babu kama hannun yaro. Wannan duka sai ya zo daidai ga ini na Ashura. Shi yasa wannan wata ya ce fihi a ciki ne dai aka rama hullahu ashara karamata, Allah ya girmama karama guda 10 a cikin wannan wata. Wani jihillahu min ashara afatu, kuma Allah yana tsirar da mutum daga ayyuba guda 10. Wa man sama, wanda ya yi azumi yau mai ini wahidan guda, a adahu Allah, Allah shina ba shi fihi a cikin wannan ini sawaban lada 10,000, lada shekara 10. 10,000 malaki, za a ba shi lada ta shekara 10,000 tare da mala'iku suna mai aiki. Kai, da akabar. To shi ne mala'iku suna rubuta mishi lada har shekara 10,000. Wa man masaha fihi ra'asul yatimi, wanda ya shahi kan Kan maraye da niyya ta ƙwarai, ba da baƙan niyya ba ta shi halaka, babu shakka rafa Allahu lahu, Allah shina ɗaukakawa gare shi, shi wannan mutunan da ya shahi kan maraye da niyya ta ƙwarai, bi kulli sha'arati, ga kowane ɗan gashi na kan marayan nan, darajatin, daraja, fil jannati, cikin aljanna. Ma afɗara fihi mumina, wanda ya ci da musulmi cikin wannan wata wanda yake ga abinci ya yi tsada, ‘yan kasuwa na nan ana nan ana ta ɗauki ba daɗi bisa ga ƙuntata ma mutane a cikin abin da za a ci. To duk wanda ya samu ya taimaka a cikin wannan wata, babu shakka zai tabbatar da lada ta yi gobe ranar ƙiyama, tana nan rubuce. Kai, abu mai wuya kenan. ‘Yan kuka diba inda aka ca can, yana can buhu na hatsi ya kai jika 40, inda ika koma can kamar yadda shugaban matasa Alhaji Abdulwahid Ayuba ya yi, inda ya buɗe wurin ma'ajan hatsi da wurin wake da wurin dawa, ya kawo sauƙi ya yi ma musulmi, ana can ana ta tururuwa zuwa birnin Bagai saboda neman ragowa. To duk wanda ya yi haka, babu shakka ya kamanta ayyuka irin na tahiya lahira kuma a gamu da rahama Allah. Duk wanda ana sai da buhu jika 40, ka sai da jika 20, babu shakka ka yi taimako. To shi ne ake cewa taimako wanda ke amfanin mutane, ba wanda za shi aje abinci ba har shi tsada shi hiddo shi na dariya, babu shakka za a yi kuka ranar ƙiyama. To wanda duk ya yi haka, faka annama abin da Allah da shi afaɗara indahu ummatun Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abin da Allah da ta yi tamkat duk inda mutum shike wanda ya zan al'umma annabi Muhammadu na gaba ɗai faɗin duniya, tamkaka cishe suna. Duk sadda waɗanda sun ka zo suna kururuwar wahala, kai ya musu sauƙi da taimako a cikin abin da Allah ya mallaka ma, to babu shakka abin da Allah daka duk inda mutum shike wanda a cikin al'umma annabi Muhammadu, wagga duniya da muke ciki yanzu, duk inda mahaluki suke da masu ibada da wanda ba su ibada, duk cikin al'umma annabi Muhammadu suke, to tamkakka ci sai suna haka Allah zai baka lada saboda kwana da kyaukyawan niyya. Dalila haka dukkan wani mai hannu da shuni cikin ƙasar ga, to su yi kwaikwaya Alhaji Abdulwahid Ayuba Bagai, wanda a can birnin Kwadibar ya ba da umarnin a zo a saida hatsi jika 16 kuma jika 20 babban bahu. Suna can ana can Safa da Marwa dare ko rana ana ɗauke da hanya saboda biɗar sauƙi. To Ubangiji Allah shi ƙara ma dukiya albarka, wanda ya yi dan Allah, Allah ka ƙara mishi niyya kyaukyawa, kuma Allah shi ba da lada mai amfani. Nan za mu tsayawa insha Allahu a cikin karatunmu na yau, kamar yadda tsari ya basuwa. Bayan haka nan kuma ‘yan uwa, abin da ya samu cikin ƙasarmu Nijar, babu abin da za mu ciya sai mai addu'a Ubangiji Allah shi daidaita al'amuran Nijar su dawo yadda suke. Kuma kamar 'yan ƙananan gida waɗanda ke ta kashe-kashen kayan mutane, suna sace-sacen kayan mutane, to duka waɗanda adda wannan ɗabi'a, abu ne wanda idan ka taso ciki nai, to da shi za ka ƙarewa. Duk wanda har bai ganin tausayi, wanda ba shi da imani, bai da ragowa, ya iya aikata komi a cikin rayuwa tai. Duk abin da ba ka so ga kanka, kar ka sake ka yi shi ga wani. Dalila haka waɗanda ke tunanin cewa banza ta samu, to su yi tunanin tahiyarsu inda Allah. Duk abin da ya zan ba naka ba ne, Ka yi mishi wata manuha, to babu shakka wannan kaya sun kasance ga wanda ya yi su. Wanda duk ya aikata abu bai yi don kowa ba, don kanshi na yi. Dalilin haka ka gani, in ka tuna a cikin wani hadisi can, hadisi na 13, inda Allah, annabi mai tsira da aminci ya ce, sabbu musulmi fusuq, zagin musulmi fasikanci na. Duk wanda har ga baki ne ya iya zagin musulmi, to babu shakka fasiki na. To Allah ka tsare, Allah ka ba ƙasarmu zaman lahiya. Abinda muka jin tsoro, Allah kai mana jagora, kai mana magani. Ittaqillaha haisu ma kunta. Mu ji tsoron Allah duk inda muka kasance. Duk inda mutum zai tahiya, shi tahi tare da tsoron Allah. Duk wanda ba shi tsoron Allah, komai ya iya aikatawa. Wa man lam yahafu nasu la yahafu Allah. Duk wanda ba shi tsoron mutane, ba shi tsoron Allah. Kenan tsoron mutane yana tare da tsoron Allah. Duk wanda ya ce shi bai jin tsoron, bai jin kumyan mutane, babu shakka komai ya iya aikatawa. Dalila haka, Allah ka ba ƙasarmu zaman lahiya. Waɗanga da sun ka jagoranci ƙasarmu, Ubangiji Allah shi ba su hanya madaidaiciya wadda za su komo, za su maido wa darajar Nijar ta koma yadda take, saboda ita duniya wani shi samu na wani shi rasa. Bai yiwa a ce duka mulkin da za a yi a ce kowa ya ji daɗi. Dama fa inna ma'al usrin yusra, inna ma'al usrin yusra. Wani hiji tsanani, wani hiji sauƙi. Haka ne abin ke tahiya, kuma yadda Allah ya tsaro abin haka za a yi ne. Wa kullu shay'in adadan, komi na da adadi. Wa kullu shay'in ahsaynahu, komi lisawahi na ga Allah. Da mai shirin sha azaba da wanda ke shan daɗi, duk rubutacci na daga Allah. Saboda haka a bar ɗaukar alhakin shugabanni a ce wane shi ya kawo mana yunwa, wane shi ya kawo mana tsadar rayuwa, to duka wanga shi na biye da zamani. Shi yasa Allah ya ce la yasubbu zamana, ba a zagin zamani. Wa man yasubbu zamana faqad sabbani, duk wanda ya zagi zamani ya zagi Allah. Allah shi ke juya zamani wanda ya ga dama. Dalila haka sai mu rungumi abin da ya samu. Albarkacin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Daga na kuma no mai da la'ilu ko gubce buza nake tura muku wannan tambihi a wannan sahiya. Assalamu alaikum.